أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. Your Excellency, the Deputy Governor of Sokoto State, Honorable Idris Muhammad Gobir, Mr. Speaker, Deputy Speaker, and members of the Sokoto State House of Assembly, the Chief Judge and Grand Kadi, Deputy Chairman of our great party, APC, Alhaji Hassan Bello Dangote, the largest party in Africa. Honorable Commissioners and members of the Sokoto Executive Council, SSG, Head of Service and Chief of Staff, Government House, Sokoto, Special Advisors and Senior Special Assistants, Heads of Security Operatives in the state, heads of federal and state government parastatals, permanent secretaries, local government chairmen, our party elders in the state, Ambassador Sahabi Isa Gada, Senator Sabon Birni, and APC women leader Hajiya Rabi Tudun Wada, women groups, youth groups, members of the press, peace be upon you all. All thanks are due to Allah for making it possible for us to witness yet another historic moment of flag off payment of livelihood and social cash transfer grant to beneficiaries under the Sokoto State CARES Program. As you are all aware, this program we are about to flag off is among our many programs being introduced by our administration to improve the living condition of our people, reduce poverty, as well promote self-dependency among them. We have, on assumption of leadership, disbursed several financial support to thousands of beneficiaries under Sokoto State Care programs. So, also under Small and Medium Enterprises Scheme, we have disbursed 1 billion 500 million naira to over 8,300 beneficiaries, with the lowest grant size of 100,000 and maximum size of 500,000 naira. Similarly, under Fadama CARES, a total of over 48,000 smallholders farmers received various agricultural inputs. We have equally constructed many rural roads across the three senatorial zones across the state, and this is to facilitate transportation of farm produce to markets. This is in addition to the disbursement of grinding machine and small numbers to hundreds of beneficiaries free of charge. Distinguished audience, today's event is yet another grounding break one. We would, inshallah, commence the disbursement of livelihood grant to economically active beneficiaries to support their livelihood. A total of 9,700 beneficiaries will start receiving alert today. And this is of 75,000, 100,000, and 150,000 each. This grant is to support and encourage your livelihood endeavors. The funds are yours. Please use it wisely. We have equally inherited a payment backlog of forms of social cash transfer of 40,000 each to 1,950 beneficiaries. A total of 640 beneficiaries have so far corrected their BVN with their NIN in line with the CBN provision, and they will start receiving their alert today, while reconciliation of the remaining will continue simultaneously with their payment. No one will be left behind. At this juncture, I'm happy to inform you that we have already made funds available to the delivery platforms for the enrollment of new set of beneficiaries. 3,000 new beneficiaries would be enrolled under the social cash transfer, 10,000 beneficiaries under livelihood, and over 13,000 new beneficiaries under operational grant to SMEs. All of these are with immediate effect. Let me once more reiterate my administration commitment to continue to introduce initiative so as to make our teeming populace productive and enterprising. I want to use this opportunity to call on beneficiaries of our cash transfer, operational grant, and other form of intervention to make best use of the monies given to them by investing the money in the best way that will generate income for them. Finally, I will not end my address without commending all our partners in our poverty reduction intervention for their uncommon support towards making our program successful. May the Almighty Allah, God help us. Thank you and wassalamu alaikum.
And on the podium, still on the podium, is the governor of Sokoto State, Ahmed Aliyu Sokoto, ready to deliver his address in Hausa for the benefit of the majority of people of Sokoto State.
Sakataren gwamnati, shugaban ma'aikata da shugaban ma'aikata a fadar gwamnati, mai girma Chief Judge da alƙalin alƙalai, kwamishinoni masu ba da shawara da masu taimakawa na shugabannin jami'an tsaro na sassa da ke jihar Sokoto, shugabannin sassa na gwamnatin tarayya da na jiha, dattijawan jam'iyyar APC, 'yan uwana matasa, iyaye mata, 'yan jarida, sauran jama'a baki ɗaya, mai girma kakakin majalisa, mataimakin shi, sauran 'yan majalisa, dukkaninmu amincin Allah ya tabbata a gare mu. Dukkanin godiya da yabo sun tabbata ga Allah, wanda cikin ikonsa a yau muka sake kafa wani tarihi inda za mu shaidi ƙaddamar da ba da tallafin kuɗi domin tallafawa rayuwar al'ummarmu na jihar Sokoto. Wannan gwamnati ta ɓullo da tsare-tsare don rage talauci da kuma inganta harkokin kasuwanci a cikin al'ummarmu.
Masu ƙaramin ƙarfi kimanin mutum 8,300 ne suka amfana da tallafin kuɗi na tsarin daidai wa daida, inda aka keɓe kuɗi kimanin miliyan 1,000 da miliyan 500. Haka kuma wannan tallafin ana bashe shi ne daga 100,000 zuwa 500,000. Haka kuma kimanin manoma 48,000 ne suka amfana da tallafin kayan noma tsakanin injimukan ban ruwa da kuma magunguna kashe ƙwari ƙarƙashin shirin Fadama Cares. Kuma mun shimfiɗa hanyoyi na karkara a cikin dukkanin yankuna uku na 'yan majalisar dattijawa da ke faɗin wannan jiha. Yau kuma wata rana ce da Allah ya gwada mana inda za mu sake shaidun ba da kuɗaɗɗaki kyauta ga jama'ar mu ta jihar Sokoto domin manufar bunƙasa kasuwanci a wannan jiha. Kimanin mutane 9,700 ne za su amfana da kason kuɗi tsakanin 75,000, 100,000 da kuma 150,000 gwargwadon hali, wanda a yanzu nan za su so magana alert a dukkanin wayoyinsu.
Da gwamnati. Allah mai yaba godiya mun samu zama mai sun Muhammadu. Ta girki ga ɗan Amurka da aiki su kosi da hasadu. Wani da kayi aiki su ce biliyan don ayyukan su ta bakin ciki. Gara ya tabbata cikin shekara duwa da wani gwamna bai ba. Ga kashi biliyan ka jayuka fari ba su yan bakin ciki. Fari ba su yan bakin ciki. Ibnu kabu wai masu hasadu. Ita gamji.
Gabanin yanzu wannan gwamnati ta gadi bashi na wata 4 na ire-iren waɗannan kuɗaɗɗaki waɗanda gwamnatin ta gabata ta kasa biya. Haka kuma wannan ya shahi mutum 1,950, inda kowanensu ya kamata ya karɓi kuɗi kimanin 40,000, wanda a halin yanzu mutum 640 daga cikinsu za su soma jan alert ɗinsu nan take. Wannan kuma ya biyo bayan cika dukkanin ƙa'idodin da babban bankin ƙasarmu Najeriya ya shimfiɗa. Kuma sauran mutane a sannu su ma za a biya su in sun kammala ƙa'idodin da ya kamata su kammala. Ina farin cikin sanar da ku cewa ƙarƙashin wannan shiri na tallafi, kimanin mutum 3,000 ne an ka keɓe domin su samu shiga cikin wannan shiri na transfer na kuɗi nan take. Haka kuma mutane 10,000 ne za su samu tallafi na ba da kuɗi waɗanda ke inganta rayuwarsu a faɗin wannan jiha. Haka kuma mutum 13,000 su ma za a ba su kuɗaɗɗaki na rage fatara a ƙarƙashin jagorancin nan na SMS. Duk wannan tsare-tsare za su fara aiki ne nan take. Haka kuma za mu ci gaba da irin waɗannan tsare-tsare domin inganta rayuwarmu a faɗin rayuwar al'ummarmu a faɗin wannan jiha. Kafin in kammala wannan jawabi nawa, ina jinjina ta musamman ga abokan hulɗarmu waɗanda ke ba mu taimako, waton masu ƙungiyoyi masu na duniya, domin haɗa kai da su ganin cewa mun inganta rayuwar al'ummarmu a faɗin wannan jiha. A wannan gaba ina son in yi jan kunne ga al'ummarmu: waɗannan kuɗin nasu ne, su yi amfani da su domin su bunƙasa kasuwancinsu, Su rage musu fatara kuma su samu abin dogara da kansu. Haka kuma ina son in yi jinjina ta musamman ga dattijon arziki, abin alfahari na, Sarkin Yamman Sokoto, Sarkin Yaƙin Sokoto, ga irin shawarin da yake basuwa, waɗanda su ne ake biyo ina ayyuka na alheri suna tabbata a faɗin wannan jiha. Ina godiya ƙwarai da gaske ga al'ummar jihar Sokoto da irin addu'o'in da suke muna da kuma haba-haba, wanda shi ke ƙara ba mu ƙarfin gwiwa ga ayyukan alherin da muke bungulowa. Ina mai tabbatar muku da cewa waɗannan ayyukan za su ci gaba da ayyana a faɗin wannan jiha tamu mai albarka. Kafin in zauna, ina sake kira ƙwarai da gaske ga sauran abokan jayayya a faɗin wannan jiha, ma'ana waɗanda ke jam'iyyun adawa. Ina ganin lokaci ya yi da ya kamata cewa a ja birki, a zo a haɗa kai da mu domin inganta al'ummar jihar Sokoto. Babu ko shakka, duk wanda ke cikin garin Sokoto ya san cewa Sokoto na canzawa, canji kuma na alheri, kuma da yardar Allah za mu ci gaba da tabbatar da cewa wannan canji ya ci gaba. A gefen mu, matsayinmu na gwamnati, ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba da duk wata suka da kuma soki burutsu da muke samu ga jam'iyyun adawa. Ƙofar mu buɗe take ga kowane irin jinsi ya zo ya ba da shawara domin a ƙara inganta jihar Sokoto. Ba shawara ba, har da suka mai ma'ana, in dai har manufarta a inganta jihar Sokoto ne. Ba mu da wata jiha wata wuce jihar Sokoto. Jihar Sokoto muka sani, ita ce attamu, ita ce muke so tafi kowace jiha a faɗin wannan ƙasa. Da wannan jawabi da ni, ina mai ƙaddamar da wannan shiri. Ina roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya inganta shi kuma ya albarkace shi baki ɗaya.
And that was the speech by the governor of Sokoto State, Ahmed Aliyu Sokoto, who gave an overview of various social programs initiated by his government to better the lives of people of Sokoto State. As for this event, he said government has made funds available on various payment platforms where the beneficiaries are expected to begin to see alerts, instant alerts of their monies, courtesy of the state government. The beneficiaries are to receive between 75,000, 100,000 and 150,000 naira in their respective accounts instantly. He said the state government has in store a lot of initiatives meant to address the plight of people, especially the vulnerable groups in the society, to make them self-reliant and productive in that society rather.
Hadari ne kayi tilas jajen dama.
Sakkwatawa suna bayan ka, Sarkin Yamma, Allah saka ma.
Shi kama damisa sa'a ne, wasa da ita rashin kunya ne. Ko kanar aliko haɗari ne, kayi tilas jajanta ma.
In case you are just joining us, this telecast is coming to you live on the services of the Nigerian Television Authority, NTA. Of course, it is a flag off ceremony of livelihood grants and social grant transfer payment under the Sokoto Community Action for Resilience and Economic Stimulus, Source Cares, initiated by the leadership of Governor Ahmed Aliyu Sokoto to promote the living conditions of the people of Sokoto.
Ga saƙon Aminu Dikko na Ahmadu Tubuɗin su da gwamnan House. Za mu ga da gwarzon gwamna dan Ali makamin yaƙi. Gwamna da rabin gwamna Haji Ahmadu masu 'ya'yan banki. Mai kashi guda bautar ma ba a karo da tsohon zaki. Dutsen Tama majo fatun ma an ya je da dogon baki. Gargan musan wandon ƙarfe ba a rago da kayan zaki. Dan dan alowan Saliyu gwamnan jihar makakai zaki. Yawa Ahmadu gwamna daɗin kowa. Rugum da rugum sai tsawa. Ta ce ku da yin gaugawa. Ba a karo da doron giwa. Ko wanda ba shi zai zama gawa. Yawwa Ahmadu gwamna kamfani wanda shago. Siyasar jihar Muhammadu gwamna ka lashe dukkanin wani zango. Gwamna da rabin gwamna kake faɗin arewa kowa wanda. Yawwa gobe sarkin aiki dukan sakan akwai manufarka.
The aim of this livelihood support program conceived by Sokoto State Government is to reduce poverty and inequality among vulnerable populations in Sokoto State, empower citizens, especially women and youth, with skills and knowledge as well as resources to improve their livelihoods. So it is also to stimulate economic growth and development in the state by supporting entrepreneurship, agriculture, and other income generating activities in Sokoto, the seat of the Caliphate.
Al'umma wannan jiha domin ƙara bunƙasa dogaro da kai a wannan jiha. Kafin mu je ga ƙaddamar da bada cikin kuɗi ga mutane shida da aka zaƙulo a ƙaddamar da wannan shiri da su, zan gayyato Wadata Mai Aljana ya zo da shi da aljana ce, suna da minti 3. Awo, Wadata Mai Aljana, minti 3 da kai da aljanaka. Ga aljana nan ku ƙwarai.
Just to add glamour to this event, some of the APC singers have been invited to display their skills for the esteemed guests here you are seeing on your screens.
Gwamnan Sokoto mai raba naira ɗan Ali Wamakko, yadda duk Allah ya ba haka nan
bawa zai zama.
Aminu Dikko ina to sito na Bello Sifa. Gwauron giwa ce mamman gaba jan zaki mai gidana.
Ya bi zaki uban gidana namijin jiya ne. Tara Wahabu Allah sarki ya zulzulal mai bako. Allah kaɗai ka ba bayo ne. Wamakko zani na in kwana domin Ubangida na nawa. Haɗa Aliyu kai mani komai, baba Ubangida na nawa. Allah yi ma rabo mai dama, abin da kai ban manta ba. Allah yi ma rabo mai dama, iccen da jallai yawa a ganye, iccen da jallai yawa a ganye, ko an kashe shi aikin banza. Allah ka yi ruwan toho ne, iccen tsakar gari mai sanyi, kowa bi ka zai sha a sanyi, kowa bar ka zai sha rana. Mahasadanka sun yi gabanza, ka bar su Rabbana ya isa ma. Sabon gwamna kai mani komai, sabon gwamna kai mani komai, mai taimakon musulmi Allah, in dai Ka ni ban kunya, wallahi Hadiza ni ban kuka, wallahi Hadiza ni ban kuka. Amini Dikko kai mani komai, Amini Dikko kai mani komai. Wayo kun ga baba ubana, abin da kai ban manta ba. Allah yi ma rabo mai dama. Wallahi kaga na tafi na zo, wallahi kaga na tafi na zo. Ga ɗan Aliyu gagara arna, ga ɗan Aliyu gagara arna, ga ɗan Aliyu gagara arna. Ke shugaba ta nai mani komai, abin da ta yi ban manta ba. Allah yi ma rabo mai dama. Icen da jalla yawa a ganye, icen da jalla yawa a ganye, ko an kashe shi aikin yin banza. Allah ka yi ruwan toho ne, don Allah ka yi ubana a nawa, baba uban gida na nawa. Allah yi ma rabo mai dama, Allah yi ma.
Aljana ya yi wadata mai aljana da kai da aljana, mun gode.
Kalla su zaɓe jiha ɗan sarki yamma kamin su ankara. Su ce ba su yarda a wuce gwamnati gunka Ahmadu suke jira. Ka zama gwamna suke bar ma Allah, sun kai kotu sun kasa dadara.
Sun kai kotu farko, Ahmad Ali ta nuna kai da nasara. Sun yi appeal a can ma, Ahmad Ali ta nuna kai da nasara. Supreme Court ta tabbata kai a gwamna ba ɗauki
Ahmadu ko Supreme Court ta tabbata.
Kai a gwamna ba ɗauki
Allah ya yarda.
On your screen is the Executive Governor of Sokoto State, second by your right, and by the right next to him is the Speaker, Sokoto State House of Assembly, Tukur Bala Bodinga. By the left, far left, is the Secretary to the Government of Sokoto State, Bello Muhammad Sifawa, and next to him, close to the governor, is the Deputy Governor of Sokoto State, Idris Muhammad Gobir, and all are here to be part of this epoch-making event where the government of Sokoto State is empowering its people as promised during the campaign tour to local government areas of Sokoto State prior to the election of Ahmed Aliyu Sokoto, the executive governor of Sokoto State.
Abu fito da abu da fatin girma.
Gatan mu a ƙauyuka, gatan mu cikin birni.
Matar Ahmadu.
Ok, DJ, mun gode, thank you very much. Yanzu kuma zan gayyato mai girma mataimakin gwamnan jihar Sokoto, Injiniya Idris Muhammad Gobir, domin ya zo ya bara wannan cikin kuɗi ga Aliyu Bako. Distinguished audience, it's now my singular honor and privilege to most respectfully invite the Sokoto State Deputy Governor, Engineer Idris Muhammad Gobir, to come forward and present a check to Aliyu Bako. Your Excellency, sir. Ina Aliyu Bako?
The MC, who is also the chief press secretary to the governor of Sokoto State, Abubakar Bawa, inviting to the podium the deputy governor of Sokoto State, Engineer Idris Mohammed Gobir, to present checks to some of the beneficiaries of this program, or rather livelihood grant and social grant support by the Sokoto State government.
Girma gwamnan jihar Sokoto, kakakin majalisa, Chief Judge, maye-mayan jami'an gwamnati waɗanda aka gayyata da waɗanda su amfana da wannan. Na tsaya a wannan wuri ne a madadin mai girma gwamnan jihar Sokoto domin in ba da wannan taimako da mai girma gwamna yake badawa tare da wannan na NG Cares domin tallafa ma al'ummar jihar Sokoto don samun abin da suke yi da kawo ci gaban rayuwarsu da inganta jihar mu baki ɗaya da Najeriya.
Malam Bello, ga Aliyu Bako, ga cek da aka ba da a baka domin ka samu inganta kasuwanci da inganta rayuwarka da iyali. Allah shi taimaka baki ɗaya a madadin mai girma gwamnan jihar Sokoto.
And that was the presentation of a check to one of the over 9,000 beneficiaries of this grant transfer by Sokoto State Government. And any time from now, we are expecting the Speaker, Sokoto State House of Assembly, Tukur Bala Bodinga, to also present similar checks to some of the beneficiaries.
Sifika na gode mai. Sifika Tukur Bala Bodinga.
Maryam, wannan tallafi ne daga ƙarƙashin asusun mai girma haziƙin matakin gwamna, mai gidanmu Dr. Ahmad FCNA, wanda aka baki na ₦75,000 domin ki faɗaɗa kasuwancinki. Ubangiji Allah ya yi musu albarka, Allah shi nuna mana kamar shekara kin hidda zakka gare su. Amin. To, assalamu alaikum.
One of the beneficiaries receiving a check of 75,000 naira as promised by Sokoto State Government. And in case you are just joining us, the governor has said that the support will be 75,000 naira, 100,000 to 150,000, making three categories of beneficiaries of this lively support program by Sokoto State Government. And he also promised that those beneficiaries are to receive instant alerts in their bank accounts.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. As part of this government's initiatives in alleviating poverty in the state, under the leadership of Ahmed Aliyu Sokoto, PhD, the state government award you, Sani Ahmad, the sum of 75,000 naira as part of its concern so that you can improve your life and alleviate poverty and in turn also to help your family and your neighbor. May Allah bless this program and help His Excellency to improve and award more of this kind of awards to the needy and the poor in the state. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Alhaji Sani Ahmad, a wannan taimako ne wanda gwamnatin jihar Sokoto ƙarƙashin Dr. Ahmad Aliyu Sokoto yake yi a lokaci-lokaci. Aka baka waɗannan kuɗi ₦75,000 don ka tallafa ma kanka, ka ɗauki nauyin iyalinka, ka kuma ƙara sana'ar ka wadda kake yi. Allah shi taimaka, Allah shi taimaki wannan gwamnati. Assalamu alaikum.
Thank you, Chief Judge. I now like to invite Honorable the House Leader, Honorable Bello Idris, to come forward and present a check to Umar Nababa. Where is Umar Nababa? The House Leader, sir.
What is actually happening here demonstrates the cordial working relationship existing between the executive and legislative arm of government in Sokoto State. As you can see, the deputy governor has just presented a check to one of the beneficiaries. So also the Honorable Speaker, Sokoto State House of Assembly, and now the House Leader has also been invited to present another check to Another beneficiary.
Na bara ga kuɗi naira 75,000, naira 150,000 domin ka ingantar da sana'arka a ƙarƙashin wannan shiri na mai girma gwamnan jihar Sokoto. Da fatan Allah ya sa ma waɗannan kuɗaɗe albarka, Allah ya sa wannan sana'a ta inganta, ka taimaka ma 'yan uwanka, ka taimaka ma sauran jama'a. Salamu alaikum wa rahmatullah. Masha Allah.
Shi za ya kare mu sharri na mutum da aljan, mugu da muguwa su ƙyale mu.
Thank you very much, House Leader. Next to be presented with a check is Mariam M. Ham, is it Ahmad? Ahmad, ko? Where is she?
Gaba da mu je
I now, where is the DJ? I now call the Deputy Minority Leader in the State House of Assembly, Honorable Atiku Liman Gande, to come forward and present a check to Mariam M. Ahmad.
Wannan gwamnatin wahidin ahadin Allah ka kare da baraka duk maƙiyanta Allah na ɓoye da bayyane kai su kunyata kaskanta su ya rabbi warwatse su Ubangiji sa su.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Sunanta Mara Ahmed.
Eh, Maryam.
Wannan tallafin da za a baki cikin karramawa na da kuma hikima ta mai girma gwamna domin tausaya ma jama'a jihar Sokoto waɗanda yake suna cikin yanayi na lokaci. Wannan an taimaka miki ne domin ki inganta rayuwarki da kuma duk wanda a kusa gare ki domin a fita cikin ƙangin talauci da kuma yanayi na lokaci. Muna fata za ki amfani da wannan kamar yadda an ka abin nan. Za a baki 150,000 domin ki ƙarfafa kasuwancinki, ki taimaka ma jama'a na gewaye da ke. Ki ta addu'a Allah ki saka mai da mafi alheri, ki mai kariya, kuma ki ƙara ba shi ikon kama sauran jama'a waɗanda wannan abin bai kai gare su ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
That was another beneficiary, Aisha, receiving a check of 150,000 naira with the aim of empowering her and making her self-reliant, as well as to contribute her quota towards the development of Sokoto State and Nigeria at large.
Yadda Allah na ɓoye da bayyane kai ka isa su kunyata kaskanta su ya rabbi warwatse su Ubangiji sa su rarraba.
Kaskanta su ya Allah.
Su Ubangiji sa su rarraba.
Muzanta su ya Rabbi.
Su Ubangiji sa su rarraba.
Ya Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Akwai reclamation.
Da ka kare nan sai Abuja.
Hello.
As we await the next item on the agenda of this program. Okay, the another beneficiary is rather is being presented with another check to assist in making them self-reliant and employers of labor in their businesses.
Kullum
Sai Abuja da ta Allah.
Domin wannan tallafi na 150,000 da aka baki, ki sani tallafi ne da zai inganta rayuwarki da na kusa gare ki. Saboda haka muna fatan za ki amfani da wannan tallafi kamar yadda ya kamata.
Inganta rayuwar maƙwabtanki da sauran jama'ar da aka kusa gare ki, domin ki fita daga cikin ƙangin yanayi irin wanda muke ciki a halin yanzu. Muna fatan Allah albarkaci tallafi da aka baki, ya zan shekara mai zuwa ke ce za ki tallafa ma wasu domin inganta rayuwarsu. A madadin gwamnan jihar Sokoto, mu kanmu muna godiya ƙwarai da gaske ga irin ƙoƙarin da yake yi na ganin an tallafa ma mutanen karkara waɗanda su ne abin ya shafa da mutanen birni, domin hidda su daga cikin wannan ƙangi na talauci. Muna godiya ga gwamnati, kuma Allah ya saka ma gwamnati da alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Gwamna Ahmad Aliyu, muna roƙon ka ƙara isa miki ga duk wani kulle-kulle da makir da ranar suka mishi. Malaman fara zakwatu da karuwai da yan midiya masu yi mishi. Gugar zana, Allah ka tozarta su da masu sawa na yi mishi.
Mun gode ƙwarai. To, da Allah a fara hili, za mu rufe taron nan. Your Excellency,
Gwamna Ahmad Aliyu, muna roƙon ka ƙara isa miki ga duk wani kulle-kulle da makircin da mata ne suka mishi. Malaman fara zakwatu da karuwai da yan midiya masu yi mishi. Gugar zana, Allah ka tozarta su da masu sawa na yi mishi. Allah wanda duk da hannu ciki ka san shiga da ka raga mishi.
Kuma ka da shi ya da girman Muhammadu Mudassiru. Allah dai sahabi Abubakar, Usman, Ali shi da Umaru da bai ta komi suke nema.
Kana su Allah suka yi. Malaman fara zakwatu da karuwai da yan midiya.
This is the flag off ceremony of livelihood grant and social grant transfer payment under Sokoto Community Action for Resilient and Economic Stimulus, Source CARES, where about 10,000 beneficiaries are selected to take home between 75,000, 100,000 and 150,000 naira. And this is going instantly into their bank account as the Sokoto State government has made available funds on the payment platforms of the program.
To take a vote of thanks, let me quickly recognize in our midst a philanthropist in the state, Alhaji Al-Mustapha Ladan. Yanzu kuma zan gayyata ɗaya daga cikin wanda suka amfana da wannan tallafi, Fatima Shehu, domin ta yi godiya a madadin 'yan uwanta suka samu wannan tallafi da aka kaddamar su a yau. Fatima, bismillah.
Ka kare da sai Abuja da Allah.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da girma gwamnan Sokoto Dr. Ahmad Aliyu. Da
Kai da sauran manya-manya baki da 'yan uwana musulmi, jama'a gaba ɗaya, maza da kwamishina, muna godiya sosai. Mun gode, Allah ya ƙara buɗi, Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka ka, Allah ya kare ka, Allah Ubangiji ya ma katanga mugun mutum, mugun aljani. Allah na roƙe ka ya ƙara ɗaga kaka. Ubangiji, wagga APC sa ta zarce. Allah ya taimake mu. Mun gode, mun ga kuɗi sosai, 150,000 mun gane su. Mun gode sosai. Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri. Mun gode, mun gode.
Ta fashe, ta fashe. Mun gode, mai girma gwamna.
One of the beneficiaries, Aisha, expressing her gratitude to Sokoto State Government under the leadership of Governor Ahmed Aliyu Sokoto for providing them with such support, which, according to her, she has already seen something account as she speaks. So she's saying her gratitude to the government for this noble exercise that she said will go a long way in uplifting and all of the beneficiaries' living conditions.
محمد وعلى آل محمد كما
Mun aba haɗa na lokacin nan. Malam Ibrahim, don Allah dudu za mu aiki da ku riƙa kawo kayan muka aji. DJ har lalacewa.
Waccan ma za mu bincika ta. Bai kamata a ce ta shiru ba ɗazu.
Kila ba ta caji.
Tana caji, na sa ta caji ko jiya kan da a shiga.
To kila akwai abin da ya samu.
Eh, bari sai mun zauna mata.
Ku zo da gudu ku gani in mata ka faɗa min injiniya zai diba ta.
Wayoyi ne sun kai yawa sai Distraction.
To.
المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Da ka ƙare da sai Abuja, da Allah. Da ka ƙare da sai Abuja.
Thank you, Your Excellency. Thank you, Mr. Speaker.
And this is where we call it a day on this live telecast of the flag off of livelihood and social grant transfer payment under the Sokoto Community Action for Resilient and Economic Stimulus tagged SOS Cares. On behalf of the field production team, I am Bashir Ibrahim Nababa